Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Mu Leƙa Mu Gani, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar da shirin a yau. A wannan makon shirin zai leƙa gabashin Najeriya domin kawo muku rahoton yadda ake hada-hadar kayan abinci bayan wucewar damina. Wakilinmu na Bajoga, jihar Gombe, Muhammad, ya rubuta mana rahoto na musamman akan noma na duƙe tsohon ciniki. Kada dai na cika ku da surutu, ga Muhammad da wannan rahoton.
Na duƙe tsohon ciniki, kowa zo duniya kai ya taras, kuma ana cewa noma tushen arziki. Duk wanda ya ji wannan kirarin to ya san manoma masu samar da abinci ga sauran al'umma da kamfanoni masu ta'ammuli da kayan gona ake magana. A wannan shekara da muke ciki ta 2020, wasu manoma na yabawa yadda suka samu sa'ar damina ta yi musu kyau, alhali wasu kuma ke ta alhini da takaicin irin hasarar da suka yi sakamakon ambaliyar ruwa da ya tafi da amfanin gonakinsu. Almizan TV ya ziyarci wasu kasuwannin ƙauyuka da ke tsallaken makwabciyar jihar Gombe, wato jihar Yobe. Wasu dillalai kuma wakilan sai da kayayyakin manoma ga 'yan kasuwa sun shaidawa Almizan TV cewa da dama wasu manoma su yaba da daminar bana, kuma su ma 'yan kasuwa suna yaba wa samun su daidai gwargwado. Sai dai matsalar kawai ita ce farashin ba shi da matsaya guda, ma'ana yana hawa ya kuma sauka a take, wanda hakan ke jawo musu asara a wani lokacin. Su ma ƙauyukan jihar Yobe irin su Tattaɓa, Gabai, Mutai, Nannawaji, Ngalda, Yadin Buni, Ganjarma da dai sauransu suna da muhimmanci sosai wajen samar da abinci da tallafawa tattalin arzikin jiharsu. Sai dai babbar matsalarsu ita ce ta rashin hanyoyin zamani, musamman daga Nannawaji zuwa Mutai zuwa Gabai zuwa Ngalda da dai sauransu. Bana dai dawa tana daga 10,000 zuwa 12,000, sai wake daga 17,000 zuwa 22,000 ko 23, sannan gero daga 12,000 zuwa 14,000, shinkafa mai kwanso kuma daga 12,000 zuwa 14,000, ita masara daga 12,000 zuwa 14,000. Sannan akwai buƙatar aikin haɗin gwiwa tsakanin jihar Gombe da Yobe na samar da matsallakar iyakarsu ta kogin Bormi da ke Ashaka gari don kaucewa hatsararriyar gadar jirgin nan mai kama da siraɗi a wajen tsallaka kogin ko shiga jirgin kwale-kwale mai iya kifewa da al'umma a kowane lokaci. A kwanakin baya ne dai gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni Yadi ya ƙaddamar da hanyar Nannawaji zuwa Ngalda. Tambayan da yake ko za ta kammalu nan da zuwan damina, nisan kwana da lokaci ne kawai za su nuna. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Adam, Almizan TV Hausa, daga Bajoga, jihar Gombe da gabashin Najeriya.
An gaida Muhammad da wannan gudunmawar. Mu ma a ofishinmu na Almizan TV muna jiran namu buhunan kayan abincin da na hango su a bayanka, da fatan mai kallo ya amfana. A nan za mu tsaya a wannan makon, sai kuma wani jikon. Ni Saliha Ibrahim Musa ke cewa sai an jima.